Bahaushiya tashar da ke tsaye gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 25 ga watan Fabrairun 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Tunji Disu a matsayin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa. Naɗin na zuwa ne bayan da fadar shugaban ƙasa ta ce ta karɓi takardar murabus ɗin tsohon shugaban 'yan sandan Kayode Egbetokun jiya Talata. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin cewar ta biya kuɗin fansa gabanin kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren Fafara a jihar Neja. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne musanta batun a wata sanarwa da ya fitar jiya Talata. Ya ce babu gaskiya a rahoton da aka fitar cewar an biya maƙudan kuɗaɗe gabanin sakin ɗaliban da aka sace. Hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta musanta zargin rashin lafiya da zub da jini ta hanci da aka yada cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai yana yi a wajen su. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce rahotannin rashin lafiyar da ake yaɗawa babu gaskiya a ciki, kuma tsohon gwamnan da suke tsare da shi yana cikin ƙoshin lafiya. Rundunar 'yan sanda a jihar Ondo ta kama wasu mutane 10 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Abayomi Jimo ne sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an kama waɗanda ake zargin a ranar Litinin tare da babur da kuɗi da ake zargi na fansa ne. An yi jana'izar mutane tara da aka yi wato aka kashe a garin Dorawar Babuje a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Filato. Shugaban Kiristocin yankin Ezekiel Dachomo ne da wato ya jagoranci binne waɗanda aka hallaka, wanda ya yi Allah wadai da kisan tare da buƙatar kare rayuwar Kiristoci a jihar. Baki ɗaya daga tattun labaran kenan a madadin kwa da kwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.